Maraba da zuwa tashar Gilashi Top TV, ku danna subscribe kana ku taɓa alamar ƙararrawa ta yadda za mu dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Shin ko masu kallon mu da sauraron mu sun san wane ne attajiri AA Rano? Ku biyo mu domin jin kaɗan daga tarihin rayuwarsa. Lalle 'yan magana sun yi gaskiya da suka ce idan ka ji wani ba banza ba. Wannan ne yasa wannan tasha ta mai farin jini ta Gilashi Top TV yin nazari kan wasu muhimman abubuwa guda 10 dangane da rayuwar attajiri AA Rano. To amma kafin nan, idan wannan ne karanka na farko da ka ziyarci wannan tasha tamu mai albarka, kada ka manta ka danna mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka dangwala mana alamar like, kana ku yi mana comment ta yadda za mu dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Na ɗaya, Alhaji Auwalu Abdullahi Rano, wanda aka fi sani da AA Rano, haifaffen garin Lausu ne da ke yankin ƙaramar hukumar Rano a jihar Kano. Ya sha kwaramniya kala-kala a rayuwa kafin ya kai matsayin da yake kai a halin yanzu. Na biyu, AA Rano ya fara harkar mai ne a shekarar 1994 kuma ya fara gina gidan mansa na farko a garin Ƙarfi da ke kan hanyar Kano zuwa Zaria. Bayan ya bar harkar tireda, ya shiga harkar man fetur gadan-gadan. Na uku, AA Rano shine ubangidan Alhaji Abdulkadir Musa mai kamfanin Rahamaniya Oil. AA Rano ne ya ɗauke shi aiki kuma ya sakar masa dama. A yanzu haka kamfanin Rahamaniya yana da ma'aikata sama da 5,000, albashinsu kuwa ya tasamma naira miliyan 56 a duk watan duniya. Na huɗu, AA Rano ya mallaki gidajen mai kimanin guda 200 ko ma sama da haka a sassan ƙasar nan. Ma'aikatansa sun haura 5,000 kuma ya fi ɗaukar ma'aikatansa a wurin da ya gina gidan mansa domin rage wa al'ummar wurin zaman banza. Na biyar, AA Rano na da matattarar taskance tacaccen man fetur da ake kira depot a unguwar Ijegun da ke Lagos. Wannan matattara gagaruma ce wadda ake sauke litar mai kimanin miliyan 60, daga nan kuma sai a rarraba shi zuwa gidajen mansa da a kuma sayar wa sauran 'yan kasuwa. Na shida, AA Rano ne ya gina cibiyar yaɗa addinin Islama mai suna Darus Sunna wadda take unguwa uku a garin Kano. A wannan cibiya ana karantar da ilimin addinin Musulunci kuma ana gabatar da manyan karatuttuka da shirye-shiryen da suka shafi addinin Musulunci. Kamar misalin Tambaya Mabuɗin Ilimi da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa yake yi, attajiri Alhaji Sani Kwangila kuma yake ɗaukar nauyi. AA Rano shine shugaban AA Rano Foundation, gidauniyar da take tallafawa ɗalibai da kuɗin karatu da biya wa marasa lafiya kuɗin magani ko kuɗin tiyata. Gidauniyar ta gina masallatan Juma'a babu adadi. Na takwas, idan watan Ramadan ya zo, yana raba buhunhunan kayan abinci wadatacce ga magidanta tare da kuɗin sayan kayan masarufi. Ana kai wa kowanne magidanci har gidansa a Rano, Kibiya da Bunkure da wasu garuruwa har da wasu sassan jihohin arewacin Najeriya. Na tara, AA Rano yakan rage farashin litar mai a gidajen mansa a kowane watan Ramadan domin sauƙaƙa wa al'ummar ƙasa. Bugu da ƙari, AA Rano ne attajiri na farko da yakan bugi ƙirji wajen samarwa da makarantun gwamnati kayayyakin zama da na karatu. Na 10, AA Rano ne mamallakin kamfanonin Rano Oil and Gas, Nicabon Petroleum, Ɗan Kano Oil and Chemicals, AA Rano LPC, AA Rano Transport, AA Rano Farms, Ival Petroleum da kuma Central Oil Limited Company. Turkash, abubuwa guda 10 kenan dangane da rayuwar Alhaji Auwal Abdullahi Rano, wanda aka fi sani da AA Rano. Da fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya rayuwarsa albarka. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yawaita mana irin su a dukkanin faɗin Najeriya baki ɗaya. Domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa, tunatarwa, faɗakarwa, gami da nishaɗantarwa, ku ci gaba da kasancewa da tashar Gilashi Top TV. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa, sannan ku dangwala mana alamar like, kana ku yi mana comment ta yadda za mu dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.